Takarar kujerar gwamna a jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, Sanata Abubakar Umar Gada, ya ce ɗaga ranar zaɓen bai zo masa da mamaki ba, domin akwai wasu ƙalubale da ke kan hukumar zaɓe mai zaman kanta.
Wannan ɗagawa ba ta zama mana abin mamaki ba in an yi la'akari da takaddamomin da ke tsakanin hukumar zaɓe da kuma 'yan takarar da suka gabata na zaɓen da aka gama na shugaban ƙasa. Tuni an garzaya kotu saboda neman bahasin al'amarin. Wannan ya haddasa ba za su iya aiki da abubuwan zaɓe ba kamar BVAS ɗin har sai ta zama free for that, sai an gama binciken abun nan masu kai ƙara. To idan ko ya zan haka, kin ga ƙara ba su gama ba har zuwa yanzu. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne. Amma dai fatanmu shine wannan tsaikon da aka samu da suka ɗiban ma kansu sati ɗaya, ya kamata a ce sun dage sun yi duk abin da ya kamata su yi saboda me? Saboda a samu yin zaɓen nan, saboda a 'yan takarkarin gwamnoni da ke cikin Najeriya a faɗin ƙasan watan su gama wannan aiki su huta. Saboda zaɓe duk da ka ɗaga shi to ka tako na waɗanda wanda ke tsammanin wanda ya shirin zaɓen, saboda shirye-shiryen wasu lokaci suke bi. In ka ɗaga lokaci sai mutum ya sake su, ko sai ya samu wani kunci ko takura ko sakamako wanda bai tsammani ba akan dalilin ɗagawar da aka yi. To amma tun abu ya zama haka, sai mun fatan Allah ya sa shi ne alheri, Allah kuma ya sa za su iya gama wannan abubuwan cikin lokaci, a yi zaɓe ga time ɗin da lokacin da suka yanka ma kansu da kansu. Allah ya samu lafiya.
Shi kuwa ɗan takarar kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Bauchi, Sanata Halliru Jika, yana mai cewa shi wannan sauya ranar zaɓe da INEC ta yi bai ɗaga masa hankali ba.
Ai duk wanda ya sani ni ba sabon yankan rake ba ne. Wannan shine kujera na huɗu zaɓaɓɓiya da nake hawa. Ko wannan ya nuna alaƙa na da al'umma na, alaƙa na da mutane na da kuma Ubangiji na. To na tabbata shi ke yi kuma zai yi bin kamar yanda wayancan ma da ya mun ban yi shauƙi, ban yi tunani, ban yi tararraji ba, ya mun cikin kwanciyar hankali ma haka zai sake mun wannan da goyon bayan al'umma na jihar Bauchi baki ɗaya. Ko gezo ba ma yi, in Allah ya yarda ranar Asabar jihar Bauchi NNPP mai alamun kwando da kayan marmari za ta kafa gwamnati a jihar Bauchi da dar Allah.
Hukumar zaɓe ta nemi sake fasalin tsarin tantance na'urar masu kaɗa ƙuri'a ta BVAS kamar yadda kotun ɗaukaka ƙara ta amince a jiya Laraba.